نبينا وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Baka yan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar. Yau muna 13 ne ga watan Shawwal, watan 10 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda kuma ya dace da 11 ga watan 4, hijirar miladiya 2025. Bayan hutu da muka yi na Ramadan a wannan majalisi namu mai albarka, majalisin Sunan Abi Dawud, daga wannan masallaci na Miyatti da ke wannan unguwa ta Bolari a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna da Allah subhanahu wa ta'ala ya kara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Muna addu'a a ibada da muka yi cikin Ramadan, Allah ta'ala ya karɓa mana da rahaman shi. Inda muka yi kuskure kuma, Allah ta'ala ya ainihin mana afuwa, ya gafarta mana cikin rahaman shi da falalan shi. Idan ba manta ba, a cikin watan Sha'aban mun tafi hutu, muna ƙarshen babi na 79, mun tsaya akan hadisi na 198. Yau za mu tashi a babi na 80, farkon hadisi na 199. Haka ne ko? Yawwa, wannan kuma shine darasinmu na 29 insha Allah. Kafin mu shiga cikin karatu kai tsaye, akwai abubuwa guda biyu. Abu na farko, daga tafiyar mu hutu zuwa yanzu, kamar yadda muka sani, an samu rashe-rashe musamman na manyan malamai daga mataki na duniya zuwa mataki na ƙasa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawarin ɗauke ilimi a bayan ƙasa. To shi kuma ilimi, Allah baya ɗauke shi ta hanyar cire shi daga cikin kwakwalen mutane ko zukatan masu ilimi. Ba za yi ba a ce kana da ilimi, ka tashi ka ji zuciyanka ba komai, ka manta. Amma Allah zai ɗauke ilimi ne ta hanyar ɗauke malamai, ya zanto ba abin da ya rage sai jahilai, ya zanto kuma su ne malamai, su suke fatawa, su ɓata kuma su ɓatar. Ke sa mutuwan malamai babban bala'i ne a kowane zamani. Daga cikinsu akwai Abu Ishaq al-Huwaini, wanda babban malamin hadisi ne na duniya da ya rasu a cikin Ramadan. A nan kasan mun san akwai a Sheikh Sa'id Hassan Jingir, wanda shi ma Allah karɓi rayuwar shi a cikin Ramadan. Duk muna addu'a Allah ta'ala ya gafarta musu. Wanda Sheikh Sa'id Hassan Jingir yana cikin manyan malaman fikihu a wannan ƙasa, wanda aka yi da masanin fikihun musulunci ne. Kuma ina jin kamar kwana 3 da ya wuce aka ainihin ayyana wanda zai mai gurbin shi a matsayin shi na mataimaki shugaban majalisar malamai na biyu, wanda shi ne mataimaki ga Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun. An naɗa Sheikh Abu a Talhatu Abubakar Hakimi a matsayin wannan kujera, wanda zai mai gurbin Sheikh Sa'id Hassan Jingir. To abin da zan so na ɗan tsokaci akai shine, na farko shi Sheikh Talha Abubakar Hakimi, wanda mutum ne da na san shi, ya san ni, kuma muna da kyakkyawan alaƙa da shi. Mun yi harkokin addini da shi da yawa a Lagos, matsayin shi na shugaban majalisar malamai a lokacin da Izala ta haɗu 2012, kafin shi ɗan kuma zai sake shiga ciki a sake rabuwa. Malam Talha mun yi aiki tare da shi musamman wajen ƙoƙarin kar a samu wannan rabuwa, amma shi ɗan ya fi ainihin ya rinjaye mutane, abin da ya faru ya faru. To na farko shi muna taya shi murnar wannan mukami da ya samu, kuma muna masa fatan alkhairi, Allah masa taufiki ya taimake shi a matsayin shi na mai ƙananan shekaru in an kwatanta da shekarun waɗanda suke gaba da shi. Muna fatan Allah ya mishi jagoranci da basira wajen haɗa kan al'ummar musulmai a wannan ƙasa da kuma kawo sunna ci gaba na wannan mukami da ya samu. Wannan shine tsokaci da nake da shi insha Allah game da wannan al'amari. Sannan kuma mun samu rasuwan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, da shi ma Allah ya karɓi rayuwar shi. Muna addu'a Allah ya gafarta mishi, ya mishi rahama. A waɗanda muke karatu da su a nan na safe na tafsiri, mun masa addu'a lokacin da bai da lafiya. To Allah ya kaddara rashin lafiyan ba na tashi bane, Allah ya karɓi ainihin bakoncin shi. Sannan a nan Gombe, kwana 6 da ya wuce ko 5 kai, mun samu rasuwan Malam Yahaya Haru. Ina da ranar Monday ne in ba na manta bai, kwana 5 kenan.
Shi ma Allah ta'ala ya gafarta mishi kuma Allah mishi rahama. To sai abu na biyu, dangane da abin da ya shafi azumin sitti Shawwal. Akwai tambayoyi da aka yi ta mana ta waya da masu kira da masu aiko da saƙonni na risala dangane da waɗansu ababe kamar haka. Abu na farko, abin da ya shafi wanda ake bin shi azumin Ramadan ko wacce ake bin ta azumin Ramadan, ga kuma tana so ta yi sitti Shawwal ko yana so ya sitti Shawwal, me ya kamata ya yi? Abu na biyu, mutumin da ake bin shi Ramadan yana so ya sitti Shawwal, yana iya haɗawa niyya guda biyu, ya azumi ɗaya ya ci bulus? An gane ko? To na farko, azumi sitti Shawwal azumi ne mustahabbi, sunna ce mustahabbiya, ba makaruhi ba ne ba a bisa zance mafi ƙarfin dalili. Duk da makaruhi ne a wurin Imamu na Malik bisa wasu dalilai da ya kawo da wasu daga cikin malaman Ahnaf, amma hatta da yawa daga cikin malaman Malikiya sun ce ba makaruhi ba ne ba. Zance mafi ƙarfin dalili, azumin sitti Shawwal sunna ce mustahabbiya, saboda hadisi da ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam a ruwayan Imamu Muslim da Abu Dawud da Tirmizi da Nasa'i da Ibn Majah. A cikin malaman kutubu sitta, Bukhari ne kaɗai bai kawo hadisin sitti Shawwal ba. Hadisin Abu Ayyub al-Ansari, Allah kara masa yadda. Annabi ce: "Man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyami dahri." To ƙarƙashin wannan hadisin, hadisi ne karara da ke nuna wannan azumi azumi ne wanda yake mai falala. Hadisi ne kuma ingantacce. Duk maganganu da aka yi ta yi akan Sa'ad bin Sa'id da wane ne wane ne, hadisin ya sha, hadisi ne ingantacce. Yin sa yana da falala, in baka yi ba kuma baka da zunubi. Ina fata an gane, ba wajibi ba ne ba. To ga wanda ake bin shi ko ake bin ta azumin Ramadan, abin da ya fi dacewa da daidai shine ka fara biyan bashin da ake bin ka kafin azumin nafila. Wannan shine zance mafi ƙarfin dalili. Sheikh Abdulaziz bin Baz, Allah mishi rahama, an mishi fatawa game da wannan, ya ce kwata-kwata mutum ba zai yi azumin nafila ba wayan ana bin shi azumin Ramadan. Sannan ya ce abu na biyu, an ce neman sama Ramadana, ya ce ka kalli lafazin hadisi, wanda ya azumci Ramadana, summa atba'ahu sitta min Shawwal, sannan bi bayan shi da guda shida a cikin Shawwal. To kai ka azumi 20 ko 23, a har yanzu kai baka azumin Ramadan complete ba. Kun fahimci fikihu abu? Sai ya ce an ce ne wanda ya azumci Ramadana, yanzu kai baka gama Ramadan ba. Ina fata an gane. To akan haka, abin da ya fi ƙarfin dalili a wajen malamai shine yin azumin ramuwa a gaggauta biya kafin a zo a sitti Shawwal. Wannan shine abin da ya fi zama daidai. Ina jin kusan mazhaban, ina ganin Shafi'iyya da Hanabila, su suna ganin babu komai, za ka iya yi. Amma Malikiya da Ahnaf sun karhanta wannan abun. Suka ce kai ne ana bin ka bashi, ka ƙi ka biya, ka je kana sadaka. Kun gane wannan abin da kyau? Me ya kamata ka fara yi? Ka biya bashin da ake bin ka na wajibi, ko kuma ka je kana sadakan nafila? Wanda ake bin shi bashi ko zakka ba zai ba sai ya gama biyan bashin, abin da ya rage fitar mishi zakka. In bai kai ba kuma babu zakka kai. Kun gane wannan abin da kyau? To shi yasa Sheikh Usaimin, Allah mishi rahama, shi ma abin da ya faɗa kenan, cewa ba a yin azumin sitti Shawwal matuƙar ana bin ka na Ramadan. Ƙarƙashin wannan akwai ɗaya daga cikin malamai na wannan ƙasan, du'at matasa, wanda yake kuma yana daga cikin usuliyun da ake da su a Najeriya, Dr. Jamilu Zarewa. Kusan ya yi rubutu mai tsayi akan wannan matsala, wanda kuma field ɗin shi ne harkar usulu, ina fata an gane. Ya kawo shi a ka'idojin usulul fikihi shine ka fara yin azumin ramuwa da ake bin. To amma wasu malamai suka ce ga wanda lokaci ya ƙure mishi, lokacin da ya ankare ana 24 ko 23 ga Ramadan, a Shawwal, Shawwal saura masa sati ɗaya, kuma azumin shida za ka yi, sannan ana bin ka biyar ko shida ko bakwai na Ramadan, ka kwanakin ba za su kai ba. Sai suka ce a irin wannan gaban idan mutum ya fara sitti Shawwal babu komai. Ina fata an gane. Ala ayyi hali muna magana abin da ya fi ƙarfin dalili shine a fara ramuwa kafin a zo a yi sitti Shawwal, wanda shine abin da aka fi so. In mutum kuma ya akasa, wajen wasu malamai babu komai, sai dai ga wanda ya fi. Sai abu na biyu kuma shine na ƙarshe, mutum ya haɗa niyyar ramuwar Ramadan da sitti Shawwal, ya azumi ƙwaya ɗaya, ya ci bulus. Kun gane ko? Suka ce wannan ba zai yi ba, don wannan azumi ne na farilla, wannan azumi ne kuma na nafila, wannan rukuni ne daga cikin rukunan musulunci, wannan kuma mustahabbi ne, in baka yi babu komai.
Suka ce kaman kai ne ka kwanta bacci ka makara sallar asuba, da ka tashi ka ce za ka yi raka'a biyu da niyyar sallar asuba da raka'atan alfajir du'a ne. Kuna ga zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Salloli ne daban-daban. Dole ka yi sallar asuba ita kaɗai, ko kuma ka yi wannan daban, ka yi wannan daban. In za ka zaɓi ɗaya, asuba ake bin ka. In kuma za ka yi, ka yi wannan sannan ka yi wannan. Ina fata an gane. Shi sa malamai suka ce ma idan ka farka daga bacci, saura bai fi raka'a ɗaya za ka yi ba rana ta fito, ba buƙatan kai rakatan alfajiri, kawai sallar asuba za ka yi. Kai ƙoƙari ka samu raka'a ɗaya nan kafin fitowar rana, ka same ta a cikin lokaci. Ina fata an gane. A taƙaice da wannan shine abin da ya fi ƙarfin dalili, dan da yawa sun kira ni a waya, wasu ji wani malami ya ce ya halatta mutum ya azumin sitta Shawwal da Ramadan na ramuwa duka. Mata suna ta murna sun samu sabon fatawa. Wannan fatawan halaka aka baku. Litinin da Shawwal a wajen wasu malamai ya halatta, sai dukan su nafila ne. An gane ko? A wajen wasu malamai. Wasu malamai suka ce ya halatta kai azumin sitti Shawwal ranar Monday, ran Litinin ko Alhamis, ka haɗa ta da niyan azumin Litinin da Alhamis. Wajen waɗansu malamai suna ga wannan ana iya don dukan su nafila ne. An gane ko? Wajen waɗansu malamai ko suna ga ibada kowace a mata niyyanta daban. Innamal a'malu binniyati. Ina fata an gane. Wasu malamai suka ce akwai ruwaya innamal a'malu binniyati da mufrad. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ina ga wannan shine a tsokacin da muke da shi yau insha Allah. Allah ta'ala ya karɓa mana ibadunmu. Kai tsaye za mu shiga cikin karatunmu insha Allah. Za mu tashi a babi na 80 daidai, hadisi na 199. Wa billahi tawfiq wa alaihi tuklan, wala hawla wala quwwata illa billah. Malai ce babun, qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, Imam Abu Dawud As-Sijistani, Allah mishi rahama, ya ce babun fil wudu'i minan nawmi, babin da ke magana akan yin alwala minan nawmi idan aka yi bacci. Kai ne kana da alwala sai bacci ya kama ka, za ka sake alwala ko ba za ka sake ba? Wani irin bacci ake sake wa alwala, wani irin bacci ne ba za a sake alwala ba? Akwai mazhabobi har guda tara ƙarƙashin wannan matsala, mazhabobi daban-daban daban har guda tara, wanda kowane mazhaba maganar su daban. Za mu karanta hadisan gaba ɗaya sai mu ji zancen da ya fi ƙarfin dalili insha Allah. قال حدثنا أحمد بن محمد بن حنبل قال حدثنا عبد الرزاق الصنعاني كنا قال حدثنا ابن جريج قال أخبرني نافع مولى ابن عمر قال حدثني عبد الله بن عمر. Malam ya kawo hadisi ta hanyar Ahmad bin Muhammad bin Hanbal Ash-Shaybani, ɗaya daga cikin malaman mazhaba guda huɗu masu falala. Yace haddathana Abdurrazzaq As-San'ani haddathana Ibn Jurayj ya ce qala akhbarani Nafi'un. Imamu Nafi'u malamin Imamu Malik kenan, shine Nafi'u. Yace haddathani Abdullahi bin Umar, Abdullahi dan Umar ya bani labari. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shugila anha. Yace haƙiƙa manzan Allah alaihi salatu wassalam shugila anha, an shagaltar da shi dangane da barin sallan isha. Anha ana nufin sallan isha, bi ma'ana wani abu ya ɗauki hankalin annabi, ya zama mashgul, ya zama busy da waɗansu ayyuka, har ya zanto bai zo sallan isha akan lokaci ba, shine shugila anha, wani abu ya ɗauki hankalin shi ya shagaltar da shi. Fa akharaha, sai jinkirta sallan isha, hatta raqadna fil masjidi, ya ce har bacci ya ɗauke mu a cikin masallaci, inji Abdullahi dan Umar. To da an kira sallah ana masallaci ana jira annabi fito ai sallar isha, annabi bai fito ba, ashe yana wani wuri, waɗansu abubuwa sun ɗauke shi. Sahabbai kuma ba sa tada sallah sai annabi ya zo alaihi salatu wassalam. Sau biyu ne rak aka samu annabi ya makara an fara sallah, an gane ko? Wanda ɗaya Abdurrahman bin Auf ya yi limanci. Da Abdurrahman bin Auf shi kaɗai ne wanda annabi ya taɓa bin sallah a rayuwar shi. Ai kun tuna mun faɗa nan ko? Yawwa, shi kaɗai ne a cikin sahabbai. Ku riƙe wannan sunan da ke Abdurrahman dan Auf. Babu wanda annabi ya taɓa bin shi sallah in ba wannan ba. Har annabi ya koma ga Allah, kullum shine liman, ko a gida ne, ko a yaƙi, ko a tafiya, ko dare ko rana, ko shine liman. Sau ɗaya taɓa bin wani limanci, ina Abdurrahman dan Auf, daga cikin manyan manyan sahabbai, yana daga cikin al'asharatul mubashirin bil janna. To yana daga cikin falalan shi yayi wa annabi limanci. Sayyidina Abubakar ya dan fara bai karisa ba, an sa shi an tada sallah ya kabbara, sai annabi ya zo.
Sai jawo da annabi yana masa isharar ka sai ce, "Ina, ba zan iya ɗauka wannan lodin ba." An gane ku, shi bai samu wannan falalan ba. Haka ya dawo cikin sahu, annabi kuma ya shiga ya ci gaba da an samu canjin liman kenan ko. To wai ce mun zauna muna jira har muka yi bacci. Thumma staiqazana, sannan muka farka. Thumma raqadna, muka sake koma bacci, annabi dai bai zo ba. Thumma staiqazana, sannan muka farka, har yanzu annabi bai dawo ba. Thumma raqadna, sannan muka sake koma bacci. Lalle an jima ana jiran shi. Yace thumma kharaja alaina, sannan annabi ya fito mana, bi ma'ana ya zo shi. Fa qala, sai annabi ce, "Laysa ahadun yantadhiru salata ghayrukum." Yace babu wani mutum ɗaya da yake jiran sallah in ba ku ba. Bi ma'ana inda ruwayan ta zo a cikin waɗansu littattafai, a ciki akwai Bukhari da Muslim, annabi ce innan nasa, haƙiƙa mutane kaf, sallu, sun riga sun yi sallar isha, wa akhadhu madaji'ahum, sun je sun ainihin kwanta a shimfiɗin su, kowa ya yi bacci. Wa innakum, amma lalle ku, lan tazalu fi salatin, ba ku gushe ba kuna cikin sallah, man tazartumu salata, matuƙar kuna jiran sallah. Duk zaman da kuke ladan sallah ake rubuta muku, kamar kuna ta sallah ne kawai. Haka annabi ya gaya musu, kowa ya yi sallah, ita amma zaman da kuka yi nan ladan sallah ake rubuta muku. To a nan sai malamai suka ce menene ya ɗauki hankalin annabi har wajen awoyi bai zo shi ba? Su kuma sahabbai da ladabi, ba wanda ya ce a fara sallah. Malam Bakar, ana jiran ku yanzu kuwa? Ka san a ƙa'idar masallaci ana ba liman minti 5, ita kanta tana wahala yanzu. Yanzu wani zai fara surutu, limamin nan ya haka ne ka, wani ma ce gadara ake musu. An gane ko? To tsarinmu ne babu tarbiyya ne, haka muke rayuwa kara zube, sai da Allah ya shirya. Minti 2 in liman ya makara za a fara tsaki, a ta tsaki, a ta surutu. To shine a nan malamai suka ce annabi ya tafi ne yana shirya sojoji za su tafi yaƙi. Ya tabbata cikin ruwan Imamu Tab a wai abin lokacin da ya fita ba. Kamar kuna sallah asuba ƙarfe 1 saura kwata misali, a jinkirta har zuwa ƙarfe 2, har zuwa 2:30, in wani abu mai mahimmanci ake ya halatta. An gane ku? Kisa a masallaci ya zama misali ana daura na karatu, sai aka tsara ƙarfe 1:30 za a tsaya, a je a yi sallah, ci abinci, a dawo. Ya halatta a jinkirta azhar har zuwa ƙarfe 2. Ko ana wani abu mai amfani, ana wa yara musabaka na Qur'ani, ko ana wani meeting mai mahimmanci da ya shafi al'umma, duk wannan ya halatta. Ana zaɓe, to wani zai ce zaɓen mu Allah ya kaza ka zaɓe shi, zaɓe masu sun daina. Amma lokacin da su Malam Mahmud Gumi suke wannan magana, shugabanni ne masu ƙaunan talakawa. An gane ko? Da kyakkyawan niyya suke wannan magana. Ala ayyi halin, idan zaɓe ne wanda watakila akwai maslaha na al'umma, maslaha na al'umma, kaga wani na buƙatar sai an yi nazari. An gane ko? Idan ka dubi akwai waɗansu malamai a wannan ƙasan da suka yi tallan Muslim Muslim ticket, sun yi ne da kyakkyawan niyya, da yawa mun san su, wallahi ba kuɗi aka ba su, su kishin musulunci ya sa su, muna musu uzuri kuma. An gane ko? To kaga sai suna kallon cewa wannan kamar wani musulunci ne zai ɗaukaka in aka samu wannan abu. Sai gashi musuluncin matsala ma yake samu. Idan kuka duba mukaman da ake badawa, waɗanda ba ku ba sun fi yawa, waɗanda ba mu ba misali. An gane ko? Wanda ya kamata a ce musulunci ake wa aiki. Hatta Sheikh Kabir Gombe, sakatare janar da ƙungiya, ya ce wannan gwamnatin da kowa ya san musulunci ne kawo ta. Zan faɗi irin abin da ya faɗa. Sai ce amma sai gashi daga cikin rukunan musulunci guda biyar akwai aikin hajji, tana nema ta hana mutane zuwa. A bakin Sheikh Kabir Gombe, ina fata an gane. Ya kamata a ce gwamnatin musulunci ta sassauta abun ne, sai ta tsawwala abun. Ala ayyi halin dai mu fahimci akwai da matsaloli da yawa, sai ana buƙatar nazari ƙwarai da gaske. Amma akwai zaɓen da akwai maslaha a ciki na kare addini da taimakon al'umma, babu laifi. Shi ma zai duk abin da ya shafi buƙatar mutane. Ko da misali shari'a, kamar ku da kuke kotu, barista, har ana misali cikin court, kana kuna ƙoƙarin kare wani abu na haƙƙin wani, babu laifi a jinkirta sallah har zuwa ƙarfe 2:30 akan a fita ya zanto an samu matsala na shari'a. Duk abin da yake shafi al'umma da addini da maslaha, dan an jinkirta sallah babu wani abu, kamar yadda annabi ya a nan sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa sanin muhimmancin sallah din, shine ma wanda ya zo da sallah. Ina fata an gane. Da Allah masu raba wannan su daina, yara suna ɗaukar hankalinmu. Mun yi magana kwanaki.
قال حدثنا شاذ بن فياض قال حدثنا هشام الدستوائي عن قتادة عن أنس قال. Wannan hadisi yana daga cikin hadisan da ake ce musu rubaiyat na Imamu Abu Dawud. Ya zanto tsakanin Abu Dawud da Annabi mutum huɗu ne kawai. Kaga akwai Shazu bin Fayyad, akwai Hisham ad-Dastuwa'i, akwai Qatada, sai Anas. Kaga tsakanin Abu Dawud da Annabi mutum huɗu ne kawai. Don nan suna cikin rubaiyat na Abu Dawud, hadisan da yake ji da su. Duk lokacin da hadisi ya kusa da Annabi ya fi zama ingantacce, lokacin da rijalus suke ƙara yawa ya fi ƙara zama mai rauni. An fahimci wannan abin da kyau? To wannan Hishamu Dastuwa'iyu ɗin nan, zaka ji sunan kamar baƙon suna, amma malaman kutubu sita duk sun fita hadisin shi duka. Sannan shi wannan Hishamu Dastuwa'iyu, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, Imamu Shu'ba, ya ce: "La a'lamu ahadan fil Basrati ahfadhu min rajulayn." Ya ce a cikin garin Basra kaf ban san mutumin da yake da ƙarfin haddan hadisi kamar mutane guda biyu ba. Ya ce Hisham ad-Dastuwa'iyu da kuma Hazim, Jarir bin Hazim, Jarir ibn Hazim da Hisham ad-Dastuwa'iyu. Ya ce wannan suna daga cikin waɗanda suka fi kowa ƙarfin hadda a cikin Basra. Daga Imamu Qatada, daga Anas ɗan Malik kala: kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama yantadhiruna al-isha al-akhirata. Yace sahabban Annabi sun kasance, ji Anas, suna jiran sallan isha ta ƙarshe. Me yasa ce al-isha al-akhirata, isha ta ƙarshe? Saboda da magariba da isha duk ana kiransu da suna al-isha. In aka ce isha aini, ana nufin magariba da isha. In aka ce zuhuraini, ana nufin azhar da la'asar. An gane ko? Ana kiran magariba da isha, ana kiran isha ma da isha. To sai ya ce isha al-akhirata, isha ta ƙarshe. Shi ne sallar isha da muka sani kenan ko, salatul atamati. Ya ce to suna zama a masallaci suna jiran Annabi fito a yi sallar isha, hatta takhfiqa ru'usuhum, har bacci ya kama su, ya zama kansu ya sunkuya har yana taɓa ƙirjinsu. In kana bacci a zaune galibi haka mutum yake, haka ne ko ba haka ba? Shine takhfika, lokacin da kai haka da kanka har zanto kila haɓanka na taɓa ƙirji, a ce takhfika ainihin ra'asu, bacci ya kama shi, kanshi ya sunkuya, kaga bacci ya ƙarfi kenan, har haɓan shi na taɓa ainihin ƙirjin shi. Summa yusalluna, sannan Annabi fito kuma su yi sallah, wala yatawadda'una, ba sa sake alwala. Qala Abu Dawuda: zada fihi Shu'ba an Qatada qala: kunna, mun kasance, nakhfiqu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, mukan yi bacci muna jiran sallah a lokacin Annabi alaihi salatu wassalam, har ya zanto mun sunkuyar da kanmu yana taɓa ainihin ƙirjinmu. Idan suka ce ala ahdi Rasulillahi, hadisi ne musnadu, suna nufin Annabi ya sani kenan. In suka ce wa fi sunnati, idan sahabi ya ce minas sunnati kaza, to wannan abun hadisi ne. In ya ce kunna naf'alu kaza ala ahdi Rasulillahi, mun kasance muna abu kaza a zamanin Annabi, yana nufin Annabi ya san wannan abu. Wannan ka'ida ce ku riƙe a wurin malaman hadisi. Wa rawahu Ibn Abi Aruba an Qatada bi lafzin akhar. قال حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي وداود بن شبيب قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت البناني أن أنس بن مالك رضي الله عنه قال، أنس يجي: أقيمت صلاة العشاء، an tsaye da sallar isha, an tada iƙama fa, kowa ya tsaya sahu za a fara sallah. Faqama rajulun, sai wani mutum ya ci, sai wani mutum ya tashi ya tsaya. Faqala, ya ce: ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam, inna li hajatan, ina da buƙatan magana da kai. Ba zai bari a gama sallan ba. Kaga in limamin yanzu ne zai saurare shi, ce ka bari a gama sallah, kai baka san ta da gama ba ne ba. Ya ce: ya Rasulullahi, inna li hajatan, ina da buƙata na tattaunawa da kai. Irin waɗannan kalmomi, inna li haja, irin su aka yi ta fama da Sheikh Abdul Jabbar. Ina fata an gane. Wata mata ta ce li haja, ta ce Annabi inna li haja, ina da buƙata. Annabi ya keɓe da ita, wa ya yi fasikanci da ita. Kaga wannan kuskure. An gane ko? To ga wani ma ya ce a cikin masallaci inna li haja, shi kuma ya za a fassara wannan? Shi yasa fassarorin nashi gaba ɗaya da kayi ki abun bai bari malaman hadisi sun gaya mishi me ma'anan kalmar ba. To wannan sharrin shaidan kenan. Ka'ida da ilimi, kar kai amfani da tunaninka, a tambayi waɗanda suka yi ruwayan da suka fahimci abu. To fahimtar su ne daidai, su ne ahlul zikiri.
Fas'alu ahlal zikr in kuntum, to shi sai zama ahlul zikirin da kanshi. Ina fata an gane. To a kome ka tambayi masana wannan abu. Sai ce inna li hajatan, ina da buƙata. Fa qama yunajihi, annabi ya tashi yana ganawa da shi. A wata ruwa aka tafi nahiyatul masjid, a gefen masallaci suka ma fita, hatta na asal qawm, har sai da mutane suke bacci. An jima ana ganawa kenan. Aw ba'dul qawmi, ko kuma wasu daga cikin mutane, in ji mai ruwaya ana sai ce ko masallacin duka an yi bacci, saboda shi yana cikin masu baccin kenan. Aw ba'dul qaumi, ko kuma wasu daga cikin mutane sun yi bacci. Thumma salla bihim, sannan annabi ya dawo bayan an gama gana kuma musu sallah. Walam yadhkuru wudu'an. Anas a ruwayan shi ta hanyar Sabit al-Bunani bai ambaci cewa wala ya tawadda'una ba kamar ruwayan farko, shine walam yadhkuru wudu'an. To a nan sai malamai suka ce idan ka kalli wannan hadisin zai nuna maka saukin kai irin na manzon Allah alaihi salatu wassalam. An tada iqama ko wani ina son ganin ka, kuma ya saurare shi. Malamai sun yi maganganu da yawa wajen wannan mutumin wane ne. Waɗansu ba suka ce mala'ika ne, an gane ko? Suka ce a wani mutum ne babba, kamar shugaba ne a ƙauyensu, ya zo da matsaloli, annabi ta wannan dole a saurare shi, kar a bar shi mutane su yi ridda. Ina fata an gane. A taƙaice dai akwai wani muhimmin abu da ke tafi da shi. Annabi ga wannan maganan ta fi muhimmanci akan a yi sallah a yanzu, bari a jinkirta sallah tunda sallar isha tana da matsayi. Annabi ya jinkirta sallah ya saurare shi. An fahimci wannan abin da kyau? Malamai suka ce to wannan yana nuna saukin kai irin na annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa babu wanda ya fi kowa kawo zaman lafiya a duniya kamar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Idan ka dubi zaman shi da Yahudawa a Madina, za ka tabbatar da annabi ya fi kwasan zaman lafiya. Ya je ya same su, kuma su ma baƙi ne a garin, dan Madina ba garin su ba ne ba, zuwa suka yi. Amma sai ce to ayi yarjejeniyar zaman lafiya, ku yahudancin ku, nasara najaran ku yi nasarancin ku, mu yi addinin mu, kar kowa ya taba kowa. Ba a samu yaƙi ba har sai da suka dinga warware alƙawarin su ɗaya bayan ɗaya. Dama ba za ka taɓa alƙawari da bai Yahuda ya cika maka ba. Ga abin da ke faruwa a Gaza, duk alƙawarin da za a karya suke sun warware shi. Haka suke fasu da alƙawari. Shi yasa malamai suka ce mafi ayan da ke nuna zaman lafiya da annabi zo da shi, lakum dinukum waliyadin. An gane ko? Tunda shi ne ba zai shiga addinin su ba, su ba za su shiga nashi ba. Sai ce la a'budu ma ta'buduna wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abattum. Ya sake wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum. Kowa ya kira shi, ku ina ku in yi amma a zauna lafiya. To shi yasa idan ka bibiyi rayuwar annabi alaihi salatu wasalam, idan zaka apply din shi a rayuwa, sai ka zauna lafiya da kowa. To amma lokacin da aka bar karantarwa, sai a shiga rudani, a shiga garari, kowa ya son zuciyar shi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا يحيى بن معين وهناد بن السري وعثمان بن ابي شيبه عن عبد الله عن عبد السلام بن حرب، وهذا لفظ حديث يحيى، عن ابي خالد الدالاني عن قتاده عن ابي العاليه عن ابن عباس. Wannan hadisin Imamu Abu Dawud ya rawaito shi ta hanyar malamai da yawa. Daga ciki akwai Yahaya dan Ma'in, wanda aboki ne ga Ahmad dan Hanbal, aminan juna ne. Akwai Hannadu bin Sariyi, akwai Usman bin Abi Shayba. Wannan yana daga cikin malaman kutubu sitta kaf, in banda Tirmizi duk sun fi da hadisin shi, Usman dan Abu Shayba. Akwai Abdussalam bin Harbin, malaman kutubu sitta duk sun fi da hadisin shi. Daga Abi Khalid Ad-Dalani, daga Qatada, daga Abul Aliya. Wannan Abul Aliya din yana daga cikin manya-manyan tabi'ai, wanda hatta malamai suna cewa a cikin tabi'ai kaf, wannan malamai ba su da saɓani a kai, suka ce la a'lamu ahadan ba'da sahabati a'lamu bil qur'ani min Abil Aliya. Bayan sahabban annabi ba mu san wani mutum ɗaya da ya san Qur'ani kamar Abul Aliya. In ka cire sahabbai, ya fi kowa sanin Qur'ani, shine Abul Aliya. Ya rasu ne, ya musulunta shekara 2 da rasuwan annabi. Ina fata an gane, saura iris ya zama sahabi. Shekara 2 da rasuwan annabi karɓi musulunci. To Abul Aliya yana daga cikin waɗanda ake ji da su a babin ilimi, hadisi, tafsiri da duk abin da ya shafi Qur'ani. Yana cikin waɗanda ya ruwaya akwai Abdullahi bin Abbas daga wuri shi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yasjudu, annabi ya kasance yana sujjada, Wa yanamu wa yanfukhu. Nan yasjudu ake nufi yana sallah. An gane ko? Yasjudu, yana sallah. Annabi ya nafila, ya sallama, ya kwanta, ya bacci. Shine ma'anar magana. Wa yanamu, ya bacci, wa yanfukhu, har ka ji a cikin baccin yana numfashin da lalle bacci yayi nauyi. Ina fata an gane, shine wa yanfukhu. Idan wani ne ba annabi ba, sai ka ce yana gwarti, amma in annabi ne, haramun ka fassara shi haka, bai daga cikin ladabi. An fahimci wannan abin da kyau? Duk abin da ya shafi annabi ana zaɓo kalmar da dace da shi ne a fassara, sallallahu alaihi wasallam. Amma in wani ne, sai ka faɗi duk abin da za ka faɗa. Ke samu faɗa ranar hatta yatsun annabi ba da yadda ake kira su. Yanzu kaga wannan a larabci sunan shi alkhinsar, wannan ƙaramin yatsa. Wanda ke bin shi albinsar, wanda ke bin shi alwusda, wanda ke bin shi as-sababa, wannan na biyar al-ibham. An gane ko? Laraba komai suna da sunan shi. Sannan kuma a yatsan ma nan sunan shi daban, al'ammu. To amma wannan as-sababa din, in ka zo magana annabi, haramun ne ka ce mata as-sababa, sai dai as-sabbaha bilha, alaihi salatu wassalam. Komai na annabi daban ne da na kowa, ya fi kowa, ya fi komai. Saboda mai kalmar as-sababa shine mai yawan zagi, saboda da wannan ake zaka ci ka zauku, ko ba haka ba ne ba? Da wannan ake zungura goshin mutum, da wannan ake kaza, da wannan ake woni, ke sa ke as-sababa. To amma shi annabi duk baya wannan abu, baya zagi, baya tura goshin mutum, baya wannan abu. To me ya kamata ce? As-sabbaha, mai yawan tasbihi, la ilaha illallah. Ina fata an gane. Yasa tahiya ma yake haka da ita. To shi yasa suka ce wa yanfukhu ɗin nan, ka zaɓi kalman da ta dace da annabi ka fassara shi, ka ce yana numfashin da za a gane baccin shi yayi nauyi, alaihi salatu wassalam. Sai ya ce summa yaqumu, sannan kuma sai ya tashi, fa yusalli, kuma ya ci gaba da sallah, wala ya tawadda, ko ba ya sake alwala. An gane ko? Kala Ibn Abbas ya ce, fa qultu lahu, sai na ce wa annabi, ji Abdullahi bin Abbas, sallaita wa lam tatawadda, kai sallah ba kai alwala ba, wa qad nimta, kuma hakika fa kai bacci, a ido na ina gani, ko baccin ma mai nauyi. Abdullahi bin Abbas ke tambaya. Sai malamai suka ce, dan me yake tambayan shi bayan shi ya zo da addinin kuma? Aka ce dan neman ilimi mana. Annabin ne ya ce musu a sake alwala in aka yi bacci, to ya ga shi yayi, ya kamata ya tambaya. Shi yasa lokacin da Ibrahimul Mu'azzam zai rasu, dan annabi na ƙarshe kenan, dan Mariya, annabi da ya riƙe shi aka yana hawaye, yana kuka. Sahabbai suka ce, aka ce ba a kukan mutuwa kuma gashi kai kana yi. Ya ce, a wannan ai rahama ne, ihu aka hana ba kuka ba, amma zubar da hawaye wannan ya halatta. Shi yasa Sayyidina Umar aka zo aka ce da shi lokacin rasuwar Khalid bin Walid, da Khalid bin Walid ya rasu, mata sun taru suna ta kuka, yan uwan shi. Sai wani ya zo shi, Umar yana khalifa, ya khalifa, gafan mata sun taru suna ta kuka, wai Khalid ya rasu. Ya ce, a ku bari su yi kukan su, ya kar ku hana su. Ya ce, ai wannan kukan tsauna ce ta sa suke yi, matuƙar ba ihu suke suna waɗansu abubuwa ba. Ina fata an gane. To ire-iren waɗannan abubuwan kaga in ba an tambayan ba da ba za mu sani ba. To sai ce ka yi sallah ba kai alwala ba, wa qad nimta, kuma hakika fa ka yi bacci. Kala, sai annabi ce, innamal wudu'u ala man nama muttaji'an. Wannan waɗanda suke da littafi ku ja layi kan wannan gaba. Innamal wudu'u ala man nama muttaji'an, ku ja layi akan shi, bai inganta ba, bai jiddan yawa jiddan ba, baya cikin hadisi. Zada Usman, ma'anar shi wa inna ma, abun sani kadai, alwudu'u, alwala, ala man nama muttaji'an, yana kan wanda ya bacci ne a kishin gide, wanda ya kwanta ya bararraje yana bacci, wa shine zai sake alwala. Wannan gaban bata inganta ba, ba shine amsan da annabi ba da ba, za mu karanta a gaba. Ina fata an gane. Allahumma amin. Zada Usmanu wa Hannadu, a ruwayar Usman bin Abi Shaiba da Hannadu ibn Sariyi suka ƙara a cikin ruwayansu, fa innahu, yanda al'amarin yake, idan taja'a, idan mutum ya kwanta ya bararraje yana bacci, istarkhat mafasiluhu, sai duk gaban shi su kukkunce, duk wasu igiyoyi da suke ɗaura jikin shi za su ainihin warware, bi ma'ana iska zai iya fita kenan, shine ma'anar magana. Istarkhat aylanat mafasiluhu, shine ainihin Duk wani gaba da wata jijiya za su sake, ya zanto ba zai iya riƙe iska ba. Qala Abu Dawud, Imam Abu Dawud sai ya ce, qauluhu, faɗin da aka yi cikin wannan hadisin, alwudu ala man nama muttaji'an, huwa hadisun munkar. Yace hadisi ne munkari. Kaga ba ma da'ifi ba kenan, munkar, abun kyama. Wato yana daga cikin ashaddu wajen rauni a ce hadisi munkar. Lam yarwihi, ba wanda ya rawaito wannan jumlan illa Yazidu, shine Yazid, shine Abu Khalid Ad-Dalani, an Qatada, daga Imamu Qatada. Wa rawa awwalahu jama'atu an Ibn Abbas. An samu malamai da yawa sun ruwaito farkon hadisin daga Abdullah bin Abbas, walam yadhkuru shay'an min hadha, amma ba su kawo wani abu daga cikin irin wannan jumlan da shi ya kawo a cikin ruwayan shi ba. Wa qala Abdullah bin Abbas ya ce, kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, annabi ya kasance mahfuzan, wato abun kiyayewa ne, ko da yana cikin bacci ana kiyaye shi. Shine abin da Abdullah bin Abbas ya faɗa. Wa qalat Aisha, to ga amsan da annabi ya ba da, wanda shi ya kamata ya zo a wancan gaban, aka kawo wani abu daban. Aisha ta ce, radiyallahu anha, matar annabi Abubakar Siddiq, yasa aka tambayi wani daga cikin magabata, Ibn al-Jawzi ne in ba na manta ba, aka ci yan Shi'a ne suka tambaye shi, kuma ya je garin su ya yi wa'azi, yana kan mimbari, ashe sun cika wuri. Ya suka mishi tambaya, waye fi falala cikin sahabbai, Abubakar ko Aliyu? In ya ba da amsar da ba sa so zai ci bugu. Sun cika wuri, akwai masu sanduna da masu bulala, ashe ya gansu. Aka ce waye fi falala cikin sahabbai, Abubakar ko Aliyu? Shi kuma maganarsa hujja ce, duk amsan da ya bayar in ba daidai ba ne ya shiga uku, za a rawaito a tarihi ga abin da ya faɗa. Na farko dai shi ba zai karya ba, na biyu kuma ba ya so a dake shi. To ya zai? Sai ce man bintuhu tahtahu, man bintuhu tahtahu. Kawai sai ya sauko daga kan mimbari ya kama hanya ya tafi shi. In shi kuma suna ta murna. Ma'ana abin da ya faɗa da Hausa wai wanda yarsa take ƙarƙashinsa. To waye kenan? Kaga yar Abubakar tana ƙarƙashin annabi, yar annabi na ƙarƙashin Aliyu. Kun gane ko? Sai Ahlus Sunna suka ce Abubakar ke nufi, dan Aisha na ƙarƙashin annabi. Shi'a suka ce a Aliyu ne, dan yar annabi na ƙarƙashin Aliyu. Hikima kashin kwanci kenan ko? Man bintu hutatahu. Wannan ka'ida ce mai kyau da malamai suka riƙe. Na Aisha, Allah ƙara mace da Allahumma min qala, ta ce qala annabiyyu sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce da aka tambaye shi aka ce ka kwanta ka yi bacci kuma ka tashi ka yi sallah, ya aka yi haka? Kala sai ya ce tanamu ainaya wala yanamu qalbi. Idanuna guda biyu suna bacci amma zuciyata ba ta bacci. Shi kadai ke da wannan abu. Tanamu ainaya wala yanamu qalbi. Zuciyata tana, idanuna suna bacci amma zuciyan ba ta bacci. Shine Albusiri a cikin Alburda ya rera baiti akan wannan gaba, ya ce la tunkirul wahaya min ru'yahu inna lahu qalban idha namatil aynani lam yanam. Yace wa dhaka hina bulugi min quwwatihi falaysa yunkaru fihi halu mutali. Bi ma'ana wai la tunkirul wahaya, kar ka musanta wahayi, min ru'yahu, na abin da annabi gani a cikin bacci, kar ka ce ƙarya ne. Inna lahu qalban, dan annabi yana da wata irin zuciya, idza namatil aynani lam yanami, idan idanu suna bacci zuciyan ba ta bacci. Sai ce wa zaka hina bulugin min nubuwwatihi, hakan ya faru ne a lokacin da ya kai shekarun annabta. Falaysa yunkaru fihi halu mutalimi, ba a inkarin halin mai bacci a wannan lokacin in dai annabi ne. Yace tabarakallahu, ya ce ma wahayin bi muktasabin wala nabiyyun ala ghaibin bi muttahami. Yace tabarakallahu, albarkan Allah sun yawa akan manzon Allah kenan. Yace la wahayin bi muktasabi, ba a neman wahayi, zaɓin Allah ne. Ka ce za ka yi ta aiki, kai ta aiki, Allah baka annabta, ba a yi, sai wanda Allah ya zaba. Sai ce wala nabiyyun ala ghaibin bi muttahami, duk wani annabi in ya ba da labarin gaibu ba a tuhumar shi. Sadaka Allah wala zai kawai zaka ci. To a nan annabi ya ce idan idanun shi suke bacci zuciyan ba ta bacci. To idan yana bacci, idan alaulan shi ta warware ya sani, in ma ba ta warware ba ya sani. To sai a nan akwai wani abu da ke da muhimmanci, bari in ba ku shi kyauta. Wata gaba ce mai muhimmanci a wajen malamai.
Wanda kila kafin ka karanto ta sai wani ya kure ka. Idan ka samu mulhidi masu faɗa da addini, sai su ce da kai wannan jumla ba su yarda da ita ba. Sai a ce saboda me? Su ci ai akwai hadisi ingantacce, annabi ya dawo daga tafiya, shi da sahabban shi sun kwanta bacci sun makara sallar asuba. Ya haka annabi bai sani ba? Ai kun san hadisi ai, mun sha karanta shi. A lokacin da annabi ya ce sayyidina Bilal ka tada mu in lokacin sallah asuba ta yi, gaba ɗaya bacci ya ɗauke su, saboda ga gajiyar tafiya, ga yaƙi, ga wa. Shi yasa annabi yake da bacci mai nauyi, baya samun bacci, ga wahala, ga gajiya, ga wahayi, ga matsaloli. To idan ya ɗan samu lokacin bacci sai ya bacci mai nauyi. Haka na Aisha ta ce. To sai suka ce ya kamata ai annabi ya san lokacin sallah asuba ya tunda ya ce zuciyar shi ba ta bacci, amma har rana ta fito ba wanda ya farka. Ruwaya ingantacciya cikin Bukhari da Muslim, Sayyidina Umar shi fara farkawa ya tada annabi. Wata ruwaya kuma annabi ne ya farka da ya ji zafin rana. Sai aka ce da su, Imamun Nawawi ya ba da amsa cikin Sharhin Muslim, ya ce idan mutum ya yi wannan magana to ga amsan da za a bashi. Abin da ya shafi ido da abin da ya shafi zuciya daban-daban. Annabi idan yana bacci, idon ya yi bacci, za ka zo kan shi bai san ka zo ba. Ina fata an gane. Shi yasa to shigar lokaci da fita, da fitar rana da faduwanta, wannan ido ne ke gani, ba zuciya ba. An gane ko? Amma abin da yake nufi a nan shine duk abin da ya shafi zuciya, gangan jikin shi wani abu ya faru da shi ya sani, ko a masa wahayi ya sani, ba abin da zai kuskure mishi. Kun fahimci wannan abin da kyau? To wannan shine amsan da ake ba mulhidai. Ya ce idza namatul ainani, idon in ya bacci bai san me ke faruwa a zahiri ba, amma abin da ya shafi gaibun shi wannan kan ya sani, abu ne da ke da alaka da zuciya. Ina fata an gane. Allahumma amin. Wa qala Shuba inna ma sami'a Qatada min Abil Aliya arba'ata hadis. Imamu Shuba yana cikin waɗanda ake ce mishi amirul mu'minin fil hadis, sarkin mu'mini a ilimin hadis. Yace inna ma abun sani sami'a Qatada min Abil Aliya, shi wannan Imamu Qatada ya ji hadisai ne guda huɗu tak daga wajen Abul Aliya. Arba'ata hadisa. Na farko hadisi Yunus ibn Matta, wa hadis Ibn Umar fi salati, wa hadith al-qudatu salasatun, wa hadith Ibn Abbas haddathani rijalun mardiyun minhum Umar wa ardahum indi Umar. Wannan jumla abin da take nufi shine Imamu Qatada da ya rubuto wannan hadisin daga Abul Aliya, to Shu'ba, dan ka san da ake bin diddigin hadisai, wato rayuwar annabi gaba ɗaya kaf sai da aka tattara ta, da abin da ya faɗa, da abin da aka yi a gaban shi, da abin da ya a bacci, da wanda ya a farke, da na yaƙi, da na gida, wato tun daga aihuwar shi har ya koma ga Allah ba abin da ba a rubuta ba. Haka kai ma da kake ruwayan sai an san komai game da kai. Aka ce Qatada da ya ce Abul Aliya ya gaya mishi, to bari a tabbatar maka ya gaya mishi. Suka ce a rayuwar shi gaba ɗaya kaf hadisai huɗu ya taɓa ji a wajen Abul Aliya. Na farko hadisin Yunus ibn Matta. Menene hadisin Yunus ibn Matta? Yana cikin Bukhari da Muslim. Wata rana annabi ke cewa innahu la yanbaghi li ahadin an yufaddilani ko an yaqula ana khairun min Yunus ibn Matta. Yace baya halatta ga wani ya ce na fi Yunus dan Matta falala ko alkhairi. Saboda me? Waɗansu sahabbai ne suke, wani sahabi da Bayahude suka yi jayayya, sai shi Bayahudin ya ce na rantse da ubangijin da ya fifita Musa akan annaba gaba ɗaya. Sai sahabi ya ce ƙarya kake, na rantse da ubangijin da ya fifita Muhammad akan annaba gaba ɗaya. Annabi sai ya ji labari sai ya kira shi, ya ce kar ku ƙara fifita ni akan sauran annabawa, hakan zai ba da kofan arena annabawa. Ina fata an gane. Ya faɗa ne na farko saboda tawaru irin nashi, annabi baya son girma. Na biyu bai son arena wani annabi kowane ne shi. An fahimci wani abin da kyau? Sai ce kar ku dinga fifita ne akan sauran annabawa, la tufaddiluni ala sa'iril anbiya'i, saboda tawaru. To sai shi ne abu na farko, ya ce kar ku ce na fi Yunus alkhairi, annabi Yunus kenan Ibnu Matta. Na biyu hadisin dan Umar fi salati. Hadisin dan Umar fi salati kuma shine hadisin da Abdullahi bin Umar ya ce annabi ya ce ba a sallan nafila bayan rana, a bayan sallah asuba har sai rana ta fito, ba a sallan nafila bayan la'asar har sai rana ta faɗi. To wannan hadisin ma Qatada daga Abul Aliya. Sai hadisi na biyu, hadisul qudatu salasatu. Annabi ta alƙalai guda uku ne, ga barisa nan, alƙalai kaf guda uku ne inji annabi alaihi salatu wassalam. Yace alƙali na farko, ya ce rajulun Arafa al-haqqa wa amila bihi, mutumin da ya san gaskiya kuma ya hukunci da gaskiya a wajen alƙalancin shi.
Bai zalunci kowa ba, bai take haƙƙin kowa ba, bai ƙwace filin kowa ba, bi ma'ana yana ba kowa haƙƙin shi gwargwadon abin da ya bayyana masa na zahiri. Inda ya kuskure kuma Allah sai gafarta mishi. Sai ya ce alƙali na biyu kuma wanda ya san gaskiya kuma sai ya zalunci, Annabi ce wannan dan wuta ne. Na uku kuma wanda shi akan jahilci ma ke, shi jahili ne ya zama alƙali. Ina fata an gane. Annabi ce wannan shi ma dan wuta ne. To wannan yana alaka hatta ma da fatawa. Kar a ma fatawa ka ba da amsa baka da ilimi, ka ce ban sani ba ko kuma zan bincika. An gane ko? Amma duk abin da ya zo ka wurga, to za ka shiga cikin wannan hadisi. Allah ya kiyaye. Sai hadisi na huɗu, hadisin Abdullah bin Abbas, ya ce haddasani rijalun mardiyuna minhum Umar. Waɗansu mutane da na amince da su sun bani labari, a cikinsu akwai Umar. Wa ardahum indi Umar, wanda kuma na fi yadda da shi shine Umar dan Khattab. Shi ma dai shine hadisin cewa ba a sallar nafila bayan sallar asuba har sai rana ta fito, ba a sallar nafila bayan la'asar har sai rana ta faɗi, sai in nafila mai sanadi, kamar nafilan tahiyatul masjid, ko kuma kayi dawafi bayan la'asar ko bayan asuba, nafilan bayan dawafi, nafilan da ke da sanadi. Amma haka kawai kace zan yi nafila bayan sallar asuba ko bayan sallar la'asar, wannan bai halatta ba da nassin hadisi daga Annabi alaihi salatu wassalam. Qala Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya ce wa zakartu hadisa Yazida ad-Dalani li Ahmad bin Hanbal. Kun san tunda za mu fara littafin na gaya muku Abu Dawud daga cikin manyan malamin shi akwai Ahmad dan Hanbal. To ya ce sai na je na ba Ahmad dan Hanbal labarin wannan hadisin na Yazid ad-Dalani. Wani hadisi kenan? Ce innamal wudu'u ala man nama muttaji'an, ce alwala yana kan wanda ya bacci ne a kishin gide. Sai na gaya wa Ahmad dan Hanbal me zai ce game da wannan hadisin. Fanta harani, sai ya tsawata min, ya min tsawa, isti'zaman lahu, saboda girmama sha'anin raunin wannan hadisi. Kaka daina kawo wannan hadisi, ya mishi tsawa. Wa qala, sai Ahmad bin Hanbal ya ce kar ka ɗauka isti'zaman lahu ɗin wa girmama shi, a girmama shi saboda raunin hadisin ake nufi. Wa qala, ya ce mali Yazida ad-Dalani, ya ce me ke damun Yazid ad-Dalani? Yudkhilu ala ashabi Qatada, yana shigar da hadisai wa malaman Qatada, ya ce sun ce kaza alhali ba sai ba. Shine idkhal, ina fata an gane. A da kai da yudkhilu idkhalan shine ka ce mutum ya ce kaza alhali bai ce ba. To shine shi Ahmad ibn Hanbal yake cewa me ke damun shi? Yudkhilu ala ashabi Qatada, yana shigar wa malaman Qatada hadisan da ba su ce ba, ya ce sun ce. Walam ya'ba bil hadis, bai ma damu da irin wannan hadisin ba. Wannan hadisin bai damu da shi bai, ta hadisi na wanda bai inganta ba. Dama na gaya muku hadisi ne munkar, cewa innamal wudu ala man nama mutajji'an hadisi ne munkar. Menene hadisi munkar? In aka ce hadisi munkar a wurin malaman hadisi, da kamar yana kama da hadisi shaz. In aka ce hadisi shaz, shine hadisin da aka samu sika, gashi nan malamin hadisi ne kuma ingantaccen malami, sai ya kawo ruwayan da ya saba wa sauran malaman hadisi. Shi ɗin mutumin kirki ne, su ma haka, amma na suna da yawa, shi kuma shi kaɗai ne, ko kuma su biyu ne amma ɗayan ya fi shi ƙarfin hadda, ya fi shi ƙarfin adala da kaza da kaza, wannan ya zama shaz. In aka ce kuma hadisi munkar, sai suka ce wal munkarul fardu bihi rawi gada ta'diluhu la yahmilu tafarruda. A samu mutumin da dama da'ifi ne ya kawo ruwayan da kuma ya saba wa sauran malaman hadisi ingantattu, ta ce wannan hadisi ne munkar. To a wannan hadisan gaba ɗaya da mu karanta, abin da za mu kulle da shi, hadisan sun ƙare ko akwai guda ɗaya? قال حدثنا حيوة بن شريح الحمصي في آخر قالوا حدثنا بقية شن ابن الوليد عن الوضين بن عطاء عن محفوظ بن علقمة عن عبد الرحمن بن عائذ عن علي بن أبي طالب ترى من رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce Annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam: wika'u sahi al'ainani, fa idza faman nama falyatawadda. Wika'u sahi, wato igiyan da ake ɗaure dubura da shi, al'ainani su ne ido. Faman nama, duk wanda ya bacci, falyatawadda, ya sake alwala. An gane ko? Bi mana da kayi bacci mai nauyi, komai zai iya faruwa da kai kenan. To wannan shine hadisin ƙarshe a wannan babin. Akwai maganganu har guda tara ƙarƙashin hadisan nan gaba ɗaya kaf. Menene kuma zance mafi ƙarfin dalili? Sai Allah ya kama wani sati mai zuwa. Yanzu mun karanta hadisan, za mu ji matsayin malamai akan hadisan gaba ɗaya insha Allah. Abin da mu karanta na daidai, Allah shi ba mu lada.
Inda muka yi kuskure kuma, Allah ta'ala mana afwa. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.